Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. Jama'a da dama a shafukan sada zumunta, musamman Facebook da Instagram, na ta cece kuce kan wasu kalamai da ɗaya daga cikin jaruman Kannywood ta yi na cewa ana biyan ta naira 2,000 zuwa 5,000 a duk lokacin da ta fito a fim. Wannan batu nata ya tayar da kura a shafukan sada zumunta, inda jama'a ke ta zargin daraktoci da kuma sauran masu ruwa da suke a harkar cewa ba a kyauta mata ba.
Ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu, ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shooting, wallahi 2,000 aka ban.
Gaskiya 24 TV. Danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Dangane da wannan lamari, BBC Hausa ta tuntubi wasu daga cikin daraktoci da furodusoshin Kannywood kan ikirarin Ladi Cima da ta yi, kuma sun yi mata karin bayani. Falalu A. Dorayi yana ɗaya daga cikin manyan daraktocin Kannywood, kuma yana ɗaya daga cikin daraktocin da ke saka Ladi Cima a cikin fim. A cewarsa, ya yi mamaki dangane da kalaman Ladi Cima, inda ya ce tun da yake saka ta a fina-finai bai taɓa biyan ta kasa da naira 20,000 ba, inda yake cewa yana biyan ta 30 zuwa da 40. Ya ci gaba da cewa ba yi kwanaki 10 ba na yi aiki da ita, kuma abin da na bata shine naira 30,000. Ya bayyana cewa a girma irin na Ladin Cima da yadda ake kallonta a matsayin kaka a Kannywood, babu wanda zai biya ta hakan idan ba yara ƙanana masu tasowa ba. Falalu A. Dorayi ya bayyana cewa bai taɓa samun matsala da ita ba. Hasali ma, haka kawai takan kira ni ta ce wani ya bani kuɗi, ta yi mani godiya, ta kuma ce a kira shi a yi mishi godiya, in ji shi. Haka zalika, da aka tuntubi Ali Nuhu, ya bayyana cewa bai kamata ta yi musu kuɗin goro ba, duk da cewarsa akwai masu biyan jarumai 5,000. Ya kamata idan mutum yana bayani ya ringa bambance, ya ce wasu suna kyautata mana, wasu kuma ba sa kyautata mana, in ji Ali Nuhu. Ali Nuhu ya ce kalaman da Ladi Cimma ta yi sun ja masa zagi sosai a wurin jama'a, domin fim din baya bayan nan da ta yi tare da shi ta yi. Da aka tuntubi Ladi Cimma, ta ce mutane ba su fahimci kalaman da ta yi ba, duk da cewa akwai fina-finan da ake biyan ta 2,000 zuwa 5,000, amma akwai furodusoshi da sukan kalli darajarta su yi mata alkhairi a fim. A cewarta, ba ta taba kallon furodusa ta ce masa ga abin da zai biya ta ba. Ta ce akwai yan Kannywood da suke kyautata mata a koyaushe kamar Ali Nuhu da Falalu A. Dorayi da kuma Hadiza Gabon da dai sauransu. Ta ci gaba da cewa Ali Nuhu yakan je gidana ya mani alkhairai kuma babu abin da bai yi min. Haka kuma ta ce Hadiza Gabon a kwanakin baya ta bata kyautar naira 300,000. A cewarta, gidan da take ciki a yanzu yan fim ne suka siya mata bayan matsalar da ta fuskanta a baya.
Na farko Shehu Umar. Lokacin to, kin san lokacin in kana son abu kakan nemi irin.